Kenan inda shugaban hukumar tace
Ƙara lafiya.
Honorable Abba El Mustapha ya kai ziyara a farfajiyar makarantar wato Northwest, wato inda ake koyar da 'yan fim dabarun shirya fina-finai a ilimance, wato Film Institute, inda ya kai ziyara ya samu kuma halarta wannan waje nan take, ta inda ya yi bayani ga 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kano yadda ake shirya fim a ilimance, kamar yadda suka samu ƙwararrun ainihin kuma daktoci daga jami'o'i daban-daban, inda suke ƙara musu ilimi dangane da yadda ake wannan sana'a ta shirya fina-finai. Honorable Abba El Mustapha ya yi bayanin cewa sama da shekara 20 da a baya akwai waɗanda da dama suke harkar sanya ba, wanda kuma kasancewar wannan dama da 'yan fim suka samu, inda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Alhaji Abba Kabir Yusuf ta ɗauki nauyin koyar da 'yan fim ilimi dangane da wannan harka ta shirya ɗalibai na biyu kenan bayan na farko da gwamnatin ta yaye a kwanakin baya. Waɗannan su ne ɗalibai kuma na biyu wanda a yanzu haka suke ɗaukar darasi tare da kuma ainihin dabaru yadda ake ɗaukar shirya fina-finan Hausa a ilimance a zamanance a wannan lokaci da ake ciki. Bayanan ya yi wa 'yan fim daɗi, musamman ma daga yadda Abba Mustapha ya bayyana bayanansa, ya bayyana godiyarsa kuma da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, dangane da irin wannan gudunmawa da ya baiwa 'yan masana'antar farfajiyar shirya fina-finai ta Hausa ta Kano, ya ba su wannan dama, ya ɗauki nauyin ilimantar da su dangane da wannan sana'a ta shirya fina-finan Hausa a ilimance. Don nan kuke ganin sa mai jan riga, mai farar riga hula. Yau kenan inda shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano PS, wato Honorable Abba El Mustapha, ya kai ziyara a farfajiyar makarantar wato Northwest, wato inda ake koyar da 'yan fim dabarun shirya fina-finai a ilimance, wato Film Institute, inda ya kai ziyara ya samu kuma halarta wannan waje nan take, ta inda ya yi bayani ga 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kano yadda ake shirya fim a ilimance, kamar yadda suka samu ƙwararrun farofesoshi da daraktoci da ainihin kuma daktoci daga jami'o'i daban-daban, inda suke ƙara musu ilimi dangane da yadda ake wannan sana'a ta shirya fina-finai. Honorable Abba El ya yi bayanin cewa sama da shekara 20 da a baya akwai waɗanda da dama suke harkar wanda ba su sanya ake yin sa a ilimance ba, wanda kuma kasancewar wannan dama da 'yan fim suka samu, inda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Alhaji Abba Kabir Yusuf ta ɗauki nauyin koyar da 'yan fim ilimi dangane da wannan harka ta shirya fina-finan Hausa, wanda ɗalibai na biyu kenan bayan na farko da gwamnatin ta yaye. Waɗannan su ne ɗalibai kuma na biyu wanda a yanzu haka suke.